Aya ta biyu daga cikin ayoyi da suke nuna sunna wahayi ce, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Qul innama unzirukum bil wahyi, qul innama unzirukum bil wahyi." Kace ni kawai ine muku gargaɗi ne da wahayi, ine muku gargaɗi ne da wahayi. Malamai suka ce fuskar da za ka kafa hujja da wannan aya akan cewa sunna wahayi ne shine anna Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki, hasara nidharatan nabi sallallahu alaihi wasallam liqaumihi fi ma uhiya ilaihi, cewa Allah ya taƙaita mana gargaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake wa al'ummarsa, ya ce baya fita daga cikin wahayi. Ma'ana gargaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake wa al'umma baya yi da komai sai da wahayi. Wa nidharatun nabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ko ya sani cewa gargaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kanat bil qur'ani was sunnati yaqinan, cewa bisa yaqini wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi da gargaɗi da yake yi bai tsaya kan qur'ani ba. Ko zaka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin gargaɗi da komai ba sai alqur'ani? Akwai mai faɗin haka? Babu. Kowa ya san a rayuwar manzon Allah sallallahu ya karanta alqur'ani, ya yi gargaɗi da shi, ya yi wa'azi da shi, ya faɗakar da shi, ya kuma faɗi maganar da ba ta cikin alƙur'ani, ita ma ya yi gargaɗi da ita. Ya yi magana akan azabar kabari, ya yi magana akan wutar jahannama, da maganganun da ba a cikin alƙur'ani suke ba, maganganun bakinsa ne. Wannan kotun da shi ma sunansa mai gargaɗi. Allah kuma ya ce inna ma unzirukum bil wahyi, ya taƙaita tunda an kawo adatul hasri. Adatul hasri nan da ita malamai suka kafa hujja a nan. Adatul hasri, me ma'anar adatul hasri? Abin da ake amfani da shi wajen taƙaita hukunci alal mazkuri wa nafiyuhu amma siwahu, tabbatar da hukunci ga abin da aka ambata, a kore shi daga abin da ba a ambace shi ba. Malam Ibnu Hazmin shi ma a nan yana faɗi a cikin Al-Ihkam mu'alliqan ala hataini al-ayataini, yana cewa fa akhbara ta'ala kama qaddamna anna kalama nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗauki ya ba mu labari a wannan aya cewa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kulluhu wahyun, dukkaninta wahayi ce. Wal wahyu kulluhu mahfuzun bi hifdhillahi azza wa jal. Wahayi kuma abin kiyayewa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya alkawarin zai tsare mana shi. Nan yana ishara zuwa ga inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Tare da wannan ayar ya haɗa ya ta'aliki a kansu, shine ke cewa Allah ya yi alkawarin kiyaye mana abin da yake zikiri. Zikiri ko bai tsaya iya maganar alkur'ani ba, har da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Don haka da zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nizararsa, wanda shine gargadinsa, dukkaninsu daga Allah suke. In ko daga Allah suke, wahayi ne. In ko wahayi ne, to tilas abi. Kamar da zamu zo mu ɗora wannan magana akan tabbatar da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ce, to me zai biyo baya? Shine gungun ayoyin da zamu zo mu karanta nan gaba insha Allah. Sai ce fasaha bidhalika anna kalamahu sallallahu alaihi wasallama kulluhu mahfuzun bi hifdhillahi azza wa jal. Wannan ya tabbata kenan dukkan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya kiyaye ta. Shi yasa malamai suke kawowa cewa daga cikin hanyoyin kiyayewa wahayin Allah na Alƙur'ani da sunna shine samar da malaman hadithi waɗanda suka sa ƙa'idoji wanda ba kowa ya kawo abu kawai sai a karɓa ba. Duk addinai da suka gabata babu wata al'umma da take da isnadi in ba al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suka ce wannan isnadi din, ai kun san dai me ake cewa isnadi, babu wanda bai san isnadi ba anan. Yawwa, silsila da jerin gwanan sunayen maruwaita, malamai da suka ruwaito hadithai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda zaka ji an ce qala wani haddathana wani, qala haddathana wani, qala haddathana wani, an wani, har aje anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ko kuma an rasulillah, ko kuma haddathana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar da dai Duk ɗaliban ilimi sun san wannan. Don haka ashe kenan a maganar Allah subhanahu wa ta'ala akwai ta Alƙur'ani, akwai kuma ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya sanya mata hanyoyin tsarewa.